Wa atu zakata, kuma ku ba da zakka na haƙƙin dukiyoyinku. Wa tasimu billah, ku riƙi ya igiyan Allah, ku riƙe Allah. Duk wanda yake son ya riƙo mai taimakonsa, mai fitar da shi daga duk wani fitina ko musiba, to riƙe Allah. Domin me? Huwa maulakum, dama Allah shine majibincin ku, shine waliyin ku. An gane? Kai fa ni'mal maula, madalla da wannan majibinci, mu kan madalla da shi. Kuma wa ni'mal nasir, madalla da wannan mai taimako shine Allah. Ba mu son taimakon Inyasi, ba mu son taimakon Tijjani, ba mu son taimakon Abdulkadiri, ba mu son taimakon Shehu Usmanu, kai na manzon Allah ba mu son taimakon sa. Karewar ta kenan. Taimakon wa muke so? Saura kuma a je a fassara maganar tawa. La ilaha illallah. Kun ji wai bai son taimakon manzon Allah ma. To nawa kake so? Na Allah. Manzon Allah shi da kansa ya ce wa iza sa'alta fas'alillah. In zaka roka ka roki Allah, bai ce ka roke shi ba. Wa iza sta'anta fasta'in billah. In da ka nemi gudumawa, agaji, ka nema ga Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kadai muke bautawa, kai kadai muke neman taimako, ba manzon Allah ciki. Wannan shine gaskiyar magana. Amma su yan bidi'a gani suke wai wani abun gwadi ne a cewa ana neman taimakon manzon Allah. A'a, manzo Allah ya taimaka mana wajen zuwa da musulunci, ya kuma karantar, Allah saka mana alheri. Amma maganar da muke yi, in mun shiga musiba, mun shiga bala'i, anan kuma zai taimaka mana? Allah ne. Dan ku banci ne irin taimakon da muke nufi. Amma duk wanda ya maka abun alheri ya taimake ka. Yanzu ko kuɗi na baka, ina taimaka maka. Balle na baka hanyar shiga aljanna, ina taimaka maka. Amma yanzu dan na ɗauki kuɗi na baka, shine kuma ka shiga musiba ka kira ni? To mai hankali ya gane inda aka sa gaba. Haka idan yan bidiya kun je kun yi rudu, ku je da rudunku. Mai hankali ya san me muke nufi. An gane wannan? Yawa, ci gaba. Amin.